A bisa dukkan alamu dai ƙasar Dubai ta nema kanta mafita, ba akan komai ba saboda ta tabbatar da cewa ƙasar Amerikan ba kare ta za ta yi ba. A daidai lokacin da ta fuskanci cewa tattalin arzikinta yana neman karyewa, kuma jama'an da suke ƙoƙarin zuwa ƙasar ta yawon buɗe ido sun daina zuwa, kuma sannan dubunnan mutane da suka sa hannun jari a cikin ƙasar sai zarewa suke yi. Komai wanda yake tafiya a ƙasar Dubai da ya janyewa yake yi. To ita da kanta ta yi tattaki ta tafi har Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta je ta zauna kuma ta ba da haƙuri, sannan kuma ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Mai ne ba zai taɓa faruwa ba? Ba za ta taɓa bari a kai hare-hare daga ƙasar Amerikan ba, kuma ba za ta sake ba Amerikan wata dama ta kai mata hare-hare ba. Amma abin da take so, Jamhuriyar Musulunci dan Allah kar ta kai mata hari. Jamhuriyar Musulunci ta amince da wannan. Ƙasar Dubai ta sakar wa Jamhuriyar Musulunci kuɗinta wanda ta riƙe mata, wanda ta sa ƙasar American ta riƙe mata shi. Asali ma a cikin jirgin da ya je ya sauka a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci akwai dala miliyan 10, biliyan 10 ta Jamhuriyar Musulunci, wanda kuɗi ne mai yawa, amma cash. Wannan jirgin ya tafi da kuɗi cash a hannu, ya je ya ba Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan sun tattauna da Jamhuriyar Musulunci. Idan kuka tsaya kuka duba fa, a yanzu a Middle East fa ba fa American ce super power ba, kuma sannan ba ƙasar mamaya ce super power ba. Ƙarfi da yaji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ta karɓa kuma ta ƙwata, sai abin da ta so ake yi. Yau ga ƙasar Dubai nan ta zo ta sunkuya, ta durƙusa, ta ce dai wani hari nan gaba ya tashi da ƙasar ta babu shi. A haɗa baki da ita a kai wani hari babu shi, amma dan Allah suna neman Jamhuriyar Musulunci kar ta ƙara kai musu hari, kar ta ƙara kai musu hari, saboda ba su da abin da za su kare. Ba su ba, ƙasar Amerika ɗin ma ba abin da za su kare kansu. Shi yasa a rayuwar nan ko ka gina wa kanka, ka yi wa kanka madogara, ya fi ka ce kai ka mallaki kaza, ka mallaki kaza. Na tabbatar da cewa duk duniya a Middle East ba inda ya kai ƙasar Dubai kuɗi. Shi yasa suka zama mutane masu alfahari, masu ji da kai, masu fariya da kuɗi, wanda suna ganin cewa kuɗi zai iya musu komai. To cikin ikon Allah yau sai ga missile nan ya taso, ba abin da yake tare shi, sai ta kai ta kawo an ƙaurace wa Dubai gabaki ɗaya. To fa yanzu komai ya riga zo ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta ɗau musu alƙawarin ba za ta sake kai musu hari ba, muddin ba su haɗa baki da ƙasar Amerika ta kai musu hari ba. In kuma suka haɗa baki ta kai musu hari ba, to ita ma fa za ta kai musu hari. Su kuma sun ɗau alƙawarin cewa ba za su bar ƙasar Amerika ta kawo hari ta ƙasar su ba, amma suna buƙata a bar su su ci gaba da neman abu, wato su ci gaba da tafiyar da kasuwancin su har duniya ta yarda da su, a dawo a ci gaba da harkoki irin na da, saboda ƙasar Dubai ta ɗauko karyewa ga baki ɗaya, ta ɗauko karyewa, ta kai ta kawo gudun ƙasar ake saboda tashin hankali. To fa amma yanzu ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta zama uwa, kuma ta zama jamhuriyar Musuluncin ko ana so ko ba a so, kuma ta karya ƙasar America a Middle East, kuma ta karya ƙasar mamaya a Middle East. To kaga Dubai ta fito, wanda ita ce ake ganin cewa 'yan lele, ita ce ake ganin ƙaramar Isra'ila, ita ce wacce ake ganin ƙaramar Isra'ila. Yau ita da kanta ta je ta yi baya, ta manta da ƙasar America, ta manta da ƙasar mamaya, ta je ta nemi baya, ta je ta yi baya, ta sunkuyar da kanta an bata. Sauran ƙasashen ma kuma za su biyo baya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ki, ya ƙara miki daraja. Ubangiji Allah karya maƙiyanki, Allah kuma ya ɗaura su a kansu. Jamhuriyar Musulunci kenan, a ci gaba da addu'a jama'a.
Wani ɗan majalisar dokoki na Amurka da ake ce ma congressman, wato mai suna Ed Case, ya tona asirin ma'aikatan yaƙi na Amurka da sakataren yaƙi na Amurka, wato Mr. Pete Hegseth. Wato Ed Case, a wani tattaunawa da aka yi a majalisar wakilai na Amurka, ya ce maganan da gwamnatin Amurka take yi na cewa jirage kwata-kwata ba su fi guda tara ko 10 ta rasa a yaƙin Iran ba ƙarya ne. Ed Case ya ce ya samu cikakken bayani saboda shi yana daga cikin membobi na kwamitin tsaro na ƙasar Amurka a majalisar wakilai. Ya samu haɗaɗɗen bayanai wanda ya tabbatar mai da cewa jirage ɗaiɗaiɗai 39 ƙasar Amurka ta yi asararsu a yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. Wannan bayanin ya tabbatar da maganan da ake yi, wanda shi sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya fito ya ce dala biliyan 29 kaɗai Amurka ta rasa, wanda akwai hukumomi da ke kula da harkokin yaƙi a ƙasar Amurka da suka ce ƙarya ne, a jiragen yaƙi kawai Amurka ta rasa dala biliyan sama da 29, banda gine-gine na rundunar sojojin Amurka na military base ɗinsu da abubuwa da dama wanda ya fi ƙarfin dala biliyan 50. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. To wai me yasa hukumomin Amurka ke ƙarya a cikin wannan bayanan?
Wanda har wasu 'yan majalisar wakilai na Amurka yanzu sun ce dole Pete Hegseth ya bayyana a gabansu, a bayyana musu zahirin ma asarar da aka yi. Akwai hukumomin ƙasar Iran na ɓangaren tsaro da suka ce sojoji kawai da Amurka ta rasa sun fi ƙarfin 1,000 a wannan yaƙin, amma kuma Amurkan tana ƙarya, tana rufa-rufa ma 'yan ƙasanta, wanda har yanzu pilot ɗin da Amurka ta ce ta kwato guda biyu ba a gabatar da su.
Watakan shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya fito ya tabbatar ma da duniya cewa fa ga dalilin da yasa suke yakan ƙasan Iran. Watakan ya fake da wani dalili ne daban suna yakan ƙasan Iran, amma kuma ainihin dalilin da yasa suke yakan ƙasan Iran daban ne. Wanda yanzu maganin ta fito fili, a inda ya fito ya tabbatar ma da duniya cewa fa za su sa hannu wurin taimakon ƙasan Iran, inda za a ƙara gina ƙasan Iran ta dawo da tattalin arzikinta, komai da komai ya dawo lafiya lau, za a saita ƙasan Iran. Amma fa sai da sharaɗi, idan Iran ta amince za su raba man ƙasanta, watakan za su dinga ɗaukan 50% na mai ɗin ƙasan Iran kenan, za a yi raba ta daidai kenan. Idan Iran ta amince da wannan, to su kuma za su taimaka ma ƙasan Iran wurin gina ƙasan kenan. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa riba biyu suke nema. Benjamin Netanyahu, ƙasan Isra'ila kenan, abin da suke nema da ba ƙasan Iran, ita ma kuma America abin da suke nema da ba ƙasan Iran. Kun ga kenan sai suka haɗa kai su biyu don su a ƙasan Iran, daga baya a pieces ɗinta kowa ya ɗauka abin da yake so. Na farko shine shi Donald Trump dukiyar ƙasan Iran yake so. Na biyu, shi ko Benjamin Netanyahu so yake a karya ƙasar Iran don ta zamo cewa ba za ta ƙara damun su ba, saboda ya san ƙasar Iran ne kawai take da ƙarfi a Middle East gaba ɗaya, za ta iya taka musu birki gabaki ɗaya. Duk wasu ƙasashe da suke Middle East, babu wata ƙasa da za ta iya ɗaga ma ƙasar Isra'ila yatsa in ba ƙasar Iran ba. To wannan power ɗin yake so ya karya da ƙasar Iran kawai domin su ci gaba da mulkan Middle East gabaki ɗaya. Wanda su kuma shugaban ƙasar America dukiyan ƙasar Iran ɗin kawai suke buƙata. Shi yasa ajandan da suka ɗauko kenan, idan an karya ƙasar Iran, wanda za a ɗauko a ɗaura shine tsohon shugaban ƙasan Iran wanda suka hamɓarar da shi akan mulki kafin gwamnatin musulunci su hau kan mulki kenan. Shi kuma ajandan shi dama can tun farko, dalilin da yasa aka mai juyin mulki shine ya haɗa kai da Turawa, ana ta kawo Turawa can ƙasan Iran, Turawa suna ta abin da su ga dama. Wannan dalilin yasa suka kifar da mulkin sa, wanda a yanzu kuma suke yunƙurin cewa su ƙara dawo da shi don saboda su ci gaba da ɗiban dukiyan ƙasan Iran, su ci gaba da kaiwa ƙasar Amerika, suna gina ƙasar Amerika. Wannan shine ainihin ajandan ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, kuma shugaban ƙasar Amerika ya fito ya tabbatar da shi, kamar yadda suka ma Venezuela kenan, inda suka kama shugaban ƙasar Venezuela kuma suka koma suna raba mai ɗin Venezuela gida biyu, rabi Amerika ta ɗauka, rabi a bama 'yan Venezuela. Wannan shine ajandan ƙasar Iran, dan sun ayyana cewa abin da za su yi ma Iran kenan idan Iran ta amince, za a gina ƙasanta kuma za a cire mata duka takunkumin nan, za a ƙara gina ƙasan, amma za su raba man gidan Iran kashi gida biyu. Amma menene ra'ayinku?